Abun bayarwa.
Malam Mubarak.
Allah yi salati kagun amin.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi azim. Al'umma masu kallon mu da bibiyar wannan shirye-shirye namu, ne muku fatan alkhairi da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya, da fatan kuna ci gaba da bibiyar mu. Kuma duk inda kuke, in kun ga waɗannan bidiyoyi namu, don Allah ku dinga liking, kuna sharing, inda hali ma ku subscribing domin wasu su amfana. Domin shi abin alkhairi so ake a amfanar da wanda shi ma ya amfana, domin ba kai kaɗai za ka amfana ba, ka san inda zai je ba. Kamar yadda ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake cewa, ku amfana kuma ku amfanar, domin waɗanda suke amfanarwa su ne masu babban rabo ranar alƙiyama. Malam, mune maka barka da shigowa wannan shiri mai albarka. Wannan shiri zai fi karkatar da hankali ne akan masu turo mana da tambayoyi kan matsalolinsu na rashin lafiya da jiyoyi da ake fama da su. Sai dai kafin mu shiga, akwai tambaya guda ɗaya mai mahimmanci da wani bawan Allah ya turo mana, kuma muke sa ran da Allah malam da hali a amsa mana ita. Shi ne yana tambaya ne akan ya ga bidiyoyi na baya, wai bai ji an yi magana akan su masu sana'ar crypto ba, wai shin su ma suna da rabo mai yawa a wannan shekara ta 2026?
Alhamdulillah, suna da rabo sosai. Musamman ɓangaren masu wanda suke ɓangaren Bitcoin dai zai sauka. A ɓangare na Bitcoin zai sauka, amma akwai wani coins ne ko ɓangare na wani shi ma manhaja da ke cikin wannan tafiya wanda suke kiransa da XRP. To zai yi daraja sosai a wannan shekara. Amma Bitcoin da yake daraja zai sauka. Su ma kuma alhamdulillahi ai suna daga cikin 'yan kasuwan platform za a ce ko? Yawwa, in Allah ya yarda duk za su samu alkhairi a ciki. Sai dai a ciki dole akwai wanda za su fi wannan, kuma in kun biyo mu ta hanyar tantancewa za mu ce muku to ku shiga ku sa hannun jari ɓangare kaza. Yawwa, ko kuma kun zo mana ɓangare kaza da ɓangare kaza, ga sunayensu, za mu tantance muku wanne ne, wane kamfani ne zai fi trending. Insha Allah.
To ga wata baiwar Allah ta ce ita ta saba siyan hannayen jari a kamfanoni, wai shin a ci gaba da siyan hannayen jari ko kuma a ɗan dakata zuwa wani lokaci?
To ba za mu ce mata eh ba, ba za mu ce a'a ba. Ya danganta da ina ne take sayan hannun jarin. Tunda ka ga suna da yawa. Wannan in ta biyo ta tambaya sai ta ba mu sunayen hannayen jarin.
Na yi ƙarin bayani gani ba ta ce tana siyan hannayen jari a kamfanonin siminti haka.
Ok, na zata ko ɓangaren su a crypto ɗin ne. A hannun jari na siminti gaskiya kuɗinta zai lalace. A dai baya ta samu. Amma a yanzu kam kuɗi zai iya lalace.
A ɗan jinkirta dai kenan.
Ta ma canza.
To shi kenan. To dai in muka dakata masu tambayoyin nan ba za mu tsaya ɓangaren ba. Na ƙarshen ita kuma wai suna siyan kamar kadara ne, kamar zobe ko sarƙa na azurfa su ajiye, in ya ɗaga su ma su siyar. Wai su ya batun yake?
Batun akwai alkhairi, za a samu kuɗi. Insha Allahu su ma masu wannan sabga a wannan shekara za su samu alkhairi.
Kaga yana cikin ma'adanai kenan fa.
Sosai ma za su samu alkhairi, duk da dai cewa wasu ma'adanan za su ɗan kutto irin su zinare ɗin da sauransu, gaskiya za su ɗan kutto. To amma abin da zai kawo alkhairin, idan sun kutto ɗin kana da kuɗi sai ka saya. Eh, yawwa, in sun kutto ɗin sai su ɗan sa ido, za su kutto su karye. Akwai abubuwa da yawa na ma'adanai da za su kutto. To idan sun kutto ɗin sai su maza su saya, sabida komin daren daɗewa za su yunƙura su tashi. To kaga kuma za a samu gwaggwaɓar riba. In dai da kuɗin ba kuma gaggawa ake ba.
To wannan baiwar Allah ta buƙaci a ɓoye sunanta, amma ta ce ta yi wa malam fatan alkhairi. Malam, ina fama da yawan matsala ciwo mai zafi yayin da aka ce wata ya zo zan yi al'adata. Malam, don Allah a taimaka min.
To wannan muna da wata magani da ake kira sarauniya. Wata magani ce da mata ke amfani da shi, tana maganin sanyi da sauran cututtuka, maza ma na sha.
In Allah ya sa a garin Kano kike, za ki iya tuntuɓar mu baki. In kuma a wata jiha kike, duk jihar da kusa ne muna da wakilai a wannan jiha, magungunan mu na hannun wakilanmu. Za ku iya magana sai a ba ku namban wayan wakilin da ke kusa da ku. In kuma ba a same shi ba, sai mu tura muku kai tsaye insha Allah.
To shi kuma wannan ya ce don Allah wai kuna haɗa magunguna na gyaran fata wa mata? Yana buƙata ne domin zai yi siya mai ɗakinsa da su gashi da sauransu.
Eh, tabbas muna haɗa. Akwai su kala kala. Akwai na gyaran fata ɗin normal da na gashin da komai. Sannan akwai ɓangaren sabulun wankin taurari. Shi ma yana gyaran fatan kuma yana kawo buɗin kasuwa. Eh, dukka yana yi.
Shi kuma wannan yake cewa sunansa Bashir Sale, wai da Allah yana za a iya mashi zoben burji amma mai dutsen ferus?
Eh, za a iya yi ma. Za a iya yi. Ferus ɗin ma kala kala ne, za a duba wanda ya cancanta insha Allahu. Tunda dama muna zoben burji ɗin da mai dutsen da mara dutse. Sannan kuma muna yin na kadimi mai ismul azam. Eh, dukka akwai su wanda suke kawo ɗaukaka da shuhura da arziki, wanda da yawan mutane mun musu da daɗewa, wasu mun manta mun musu sai yanzu su kira suna ta godiya, ɗaukaka fa ya samu. Wani yana kamfani ne ya zama kaza, wani yana kasuwa ne ya zama kaza, wani da yana kokawa yanzu ya daina. Duk gashi shi nan dai alhamdulillah ana ta godiya insha Allahu.
Shi kuma sunansa Sanusi Muhammadu yake cewa zai iya siyan mota don ba da haya, ya ce a bayaninka ka ce harkar transportation za ta ɗaga sosai.
Eh, a shi kar ya sai mota. Ya sai filaye ya dinga ajewa. Yauwa, in yana da jarin da zai yi wannan. In kuma yana neman abu harkan samu na yau da kullum, to sai dai ya shiga harkan magunguna.
Wannan kuma Habiba daga Hotoro tana saƙon fatan alheri, ta ce alhamdulillahi tana jin daɗi da wayannan bayanai da kuma abubuwan da take samu. Sai ɗan Tama'a shi ma a nan Kwarin Yarbawa ya turo saƙonsa, amma ba za mu iya karanta ba saboda ba ma mu gane me yake rubutun ba. Ƙarshe dai ya ce na fatan alheri. Akwai Musbahu Salisu daga nan Dogon Nama, shi ma yana saƙon fatan alheri. Masu saƙonnin fatan alherin dai suna da yawa a cikin wannan zauren namu, suna jin daɗi da kuma godiya akan taimakon da suke samu. Ina ganin a nan za mu ja labulen shirin saboda ba mu da lokaci mai yawa. Sai muna yin godiya ga malam da yake ba da lokutansa cikin waɗannan bayanai namu. Akwai damar turo da tambayoyi da saƙonni a waɗannan shirye-shirye akan waɗannan lambobin waya ko waɗannan shafuka da kuke gani. Masu buƙatar magungunan mu za ku iya samun su a duk inda kuke a faɗin ƙasar nan, ko kuma ku tuntuɓe mu ko kuma ku tuntuɓi wakilanmu da ke kusa da ku. Muna godiya da ba mu lokutan ku da sauraron mu da kallon mu da kuke yi, da fatan za ku ci gaba da mana liking, subscribing har ma da sharing na bidiyoyin da kuke gani a wa'annan manhajoji namu. A malam sai ya sallama da masu kallon mu.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.